Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, muna muku barka da zuwa wannan channel. A bidiyon mu na yau zai nuna mana wata hanya ce da za ka yi amfani da ita domin ka share duk wani comment da like da ka taɓa yi a Facebook. Misali, yanzu za ka ga da yiwuwar ka taɓa yin comment a group post, wato a Facebook kenan. Sai kuma daga baya ka ji kana son ka share wannan comment ɗin saboda wani dalili naka na daban, sai ka ji kana so ka share shi, amma kuma babu dama ka nemo shi saboda a group post ka yi ne, duk an yi wasu posting ɗin, tunda na group ne, ba kai kaɗai ba ne. Ba dama ka nemo wannan comment ɗin sannan ka share shi. Shine yau na kawo mana bidiyo akan hanyar da za ka nemo duk comment ɗin da kai tun daga farkon fara Facebook ɗinka kuma ka share shi idan kana so. Daure ka biyo mu har ƙarshen wannan ɗan takaitaccen bidiyo domin ganin wannan hanya. Barkanmu da dawowa. Kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙon alfarma, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel, to ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yanda daga zarar mun saki bidiyoyin mu za a sanar da kai, sai ka zo ka kalla. Mun gode sosai da sosai. Da farko za ka fara shiga Facebook ɗin na wayarka, ko Facebook ne ko Lite ko ma dai da wanne kake aiki, za ka fara da shiga ne. Bayan ka shiga, daga nan gefe sai ka shiga wayannan ɗige-ɗigen guda uku. Kai tsaye zai nuno maka wannan fuskar, sai ka yi ƙasa ka nemo setting. Ok, ga setting nan, sai ka shiga. Bayan ka shiga ya buɗe maka, sai ka taho ka nemo inda aka sa activity log. Bari mu gani. Ok, nan ga activity log kamar yadda kuke gani, sai ka click a gurin. Bayan ka yi click, nan zaka ga ya nuno maka gaba ɗaya nan posting ɗin da kai ne gaba ɗaya. Nan kuma in misali kamar wani ya yi tagging ɗinka a posting, to a nan shine inda zaka gani. Amma mu yanzu kai tsaye kawai zaka taho ne nan inda aka sa interactions, sai kai click a wurin. Bayan ka yi click ya buɗe ma, nan za a ga ya nuna maka comments, like and reactions, other post on your timeline da dai duk sauran abubuwa. Ba tare da bidiyon ya cika tsawo ba, to kawai kai za ka zaɓi comment ne da farko. Bayan ka shiga comment, za ka ga nan gaba ɗaya yana kawo maka duk comment ɗin da kai a naka Facebook ɗin. Da yake ni ban yi da yawa ba, za ka ga nan iya wa'anda ne. To daga nan sama za ka ga ga inda aka sa all, kawai sai ka click a wurin. Bayan ka yi selecting, sai ka ce remove. Za ta buƙaci ka sa password ɗinka saboda a tabbatar da cewar mai wannan Facebook ɗin ne yake so ya share comment ɗin nashi. Bari mu gani. Bari ya wuce. Bayan ka gama wannan, ko da a ce dawowa kai, za a ga ba ta kawo maka wani comment ko ɗaya ba saboda ka riga ka share. Kaga kenan ka haɗa har da na wancan group ɗin. Idan kuma ba duka ba ne, za ka nemo iya na wannan group ɗin. Sai kuma na gaba, wato likes. Shi ma idan ya shigo, za a ganin duk likes ne da reaction da na yi a Facebook ɗin tun daga farkon fara buɗe shi. Shi ma kawai kai tsaye kamar yadda kai wancan, za ka yi click a all, sai ka taɓa nan remove. Bayan ka taɓa remove, kamar yadda kake gani, shi ba sai ka sa password ɗinka ba. Kai tsaye ko da a ce za ka dawo gurin likes ɗin, za ka ga ba za ta baka wani like ko ɗaya da ka taɓa yi a Facebook ba. In ma iya wancan ne, shi ma za ka iya ne. Ƙarshen bidiyon namu akan yadda za ka share duk wani comment da like da ka taɓa yi a Facebook. Ina fata ka ji daɗin wannan bidiyo. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.